To, shi tarihi dama kullum maimaita kansa yake yi. Domin tun zamanin jahiliya an yi mutane waɗanda yake marasa mutunci ne, kuma rashin mutuncin nan mafi yawa gadansa suka yi. Nakan tuna wani mawaƙi da ake ce masa Hudai'a. Amma tarihin ya nuna Hudai'a ɗan ƙwarƙwara ne, ma'ana sadaka ce ta haife shi. Ba illa ba ce, wasu sadakokin ƙaddara ce take sa su zama sadaka. Idan ƙaddara ta sa mutuniyar kirki a asali, 'yar daraja, 'yar mutunci ta zama sadaka, to za ka ga ta haifi mutanen kirki waɗanda yake idan wanda ya haife su malami ne, sai ka ga a cikin 'ya'yanta an samu wani ya zo ya gaji buzan. Idan attajiri ne, sai ka ga wani a cikin 'ya'yanta ya zo ya zama attajiri. Idan basarake ne, sai ka ga wani a cikin 'ya'yanta ya zo ya zama basarake. Idan ba ka da yadda za ka yi ka gane me asalin wannan ɗan sadakan, shin 'yar mutunci ce ko mara mutunci ce, to shine ka ga wanda ya haife shi, idan babban mutum ne, ya gaje shi ta fuskar abin da yake yi ko ko zagi yake ja masa. Idan kaga zagi yake ja masa, to irin su Hudai'a ne da suka zo a 'ya'yan sadakan da ba su da asali, marasa mutunci. To tarihi ba wai sabon abu bane ba a karatu, tun zamanin jahiliya akwai marasa mutunci, kuma tarihi ya kuma maimaita kansa a zamanin Umawiya da Abbasiya. Domin zamanin Umawiya an fi auren sadaka, an fi mu'amala da sadaka akan 'ya'ya mata. Domin yana daga kalcar Balarabe, idan 'ya mace 'ya ce ba baiwa ba, to ko kana son ta zaka aure ta, sai dai ka tura wata mata ta je ta ganin maka ita, ta gaya mata kalar ta gaya maka kalar siffofinta. Idan ka gamsu ka aura, idan baka gamsu ba ka bari. Saboda kalcar Balarabe ce suturta 'ya mace wadda take 'ya ba baiwa ba. Amma idan wadda ba 'ya bace, kana da yancin ka je ka ga komai a jikinta kafin ka aura. Wannan dalilin ne yasa kasuwar sadaka ta yi tashe sosai, musamman a zamanin Umayya. Kan auri ya guda ɗaya, an auri guda 10. Haka 'ya'yan sadakan nan suka yi, aka yi ta wasu saboda an fi saurin auren su. Kankace kwabo sadaka sun tara 'ya'ya. Kuma idan aka yi rashin sa'a dan sadaka ya zo, wannan sadaka bata gaji mutunci ba, to a mara mutunci yake zuwa. Aka tara marasa mutunci, su ne suka yi kutun kutun suka kifar da gwamnatin Umayya. Aka kafa gwamnatin Abbasiya, ita kanta gwamnatin Abbasiyan ba su batta ta zauna lafiya ba. A cikinsa aka samu waɗanda suka dinga gaya wa Allah ma mahalicci magana. Wani mawaƙi a wannan zamani na Abbasiya, ka je ka tambayi masu karatu za su gaya maka, yana baitin waƙa yana cewa: "Da ilma sajida lil ubadi taskunuha", ku bar masallaci ga masu bauta su je su ta zaman su a masallaci. "Faɗi bina haula hammadin liyasqina", ku zo mu tafi wajen mai ba da giya, mu tafi kulab a ba mu giya mu sha giya mu koshi, ba abin da ya dame mu. Ma qala rabbuka wailun lil ula sakaru, Allah bai taba saukar da aya da yace wailun ta tabbata ga waɗanda suka sha giya suka yi maye suka yi tumbele ba. Bal qala rabbuka wailun lil musallina, amma Ubangiji ya taba faɗa a cikin littafinsa wailun ta tabbata ga masu sallah. Yana sane ya juya wa Allah zance, ya gaya wa Allah magana, ya gaya wa masu bauta Allah magana, ya gaya wa masallaci magana. Tarihinsa, sadakan da ta haife shi bata gaji mutunci ba. Idan an samu wani sadaka yanzu a Kano yana gaya wa masu mutunci irin su mai girma gwamnan jihar Kano magana, wannan ba komai bane ba, cika ce ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Domin wani mawaki yana cewa wa iza.